Matasa, dole ne ku san ciwon kanku, dole ne ku san su wane ne ke son ku, dole ne ku san me ya cancanta a kanku, dole ne ku fahimci gaskiyar al'amari akan maƙiyanku. Ina mai shaida muku cewa shaye-shaye da bibiyar 'yan siyasa akan tabbatar da manufofinsu, babu shakka wannan dabbanci ne da rashin sanin muhimmancin kai a matsayin matashi. Riko da sana'a da kasuwanci tare da dagewa akan neman ilimi dole ne, kuma babu shakka idan har za mu rayu, matasa sai sun tabbata akan wannan tafarki da ƙarfin ikon Allah. Maƙiyanku su ne ke fatar ganin ku a kullum ƙofofin gidajensu, ba sa son ku nemi ilimi don kawai su yi amfani da ku akan cimma burinsu na rayuwa. Wallahi ba za mu bar hakan ta tabbata a doron ƙasa ba. Wallahi ba za mu bar hakan ya tabbata ba. Na rantse da wanda raina yake a hannunsa, za mu yi iya ƙoƙarinmu na ganin cewa 'yan uwanmu matasa sun yi riko da tafarkin da ya dace. Za mu tabbatar da cewa matasanmu sun san cewa su ne ginshiƙin ci gaba. Mu matasa ne masu kishin ci gaba, masu buri da manufar kawo sauyi akan rayuwar dukkanin al'umma. Matasa, muna tare da ku har abada, kuma ba za mu bari ba har sai sun gane haka. Ku sani cewa matasa su ne ginshiƙin ci gaban kowace irin al'umma, kowace irin al'umma, kowace irin al'umma.